Yankin Gabas Tsakiya na fuskantar gagarumin rikicin ba a taɓa ganin irinsa ba a 'yan watannin nan, yayin da ƙasar Iran ke faɗaɗa hare-haren da take kaiwa kan sansanonin sojojin Amurka a faɗin yankin baki ɗaya. Wannan sabon farmaki ya zo ne bayan da Washington ta kaddamar da hare-haren ramuwar gayya sakamakon kakkaɓo wani jirgin yaƙin Amurka mai saukar angulu samfurin Apache wanda ya faɗi jiya a kusa da mashigin ruwan Hormuz. Rundunar tsaron juyin juya halin musulunci ta Iran, wato IRGC, ta bayyana cewa ta ƙaddamar da wasu hare-haren haɗin gwiwa cikin tsari kan sansanonin sojojin Amurka da ke ƙasar Jordan da kuma ƙasar Kuwait, gami da wasu wurare guda 21 mabambanta a faɗin yankin tekun Fasha. Kamar yadda kafafen yaɗa labaran Iran suka rawaito, dakarun harba makamai masu linzami masu cin dogon zango sun yi harbin kai tsaye zuwa sansanonin jiragen saman Amurka na Al-Azraq da ke Jordan. Rundunar ta IRGC ta yi iƙirarin cewa ta auna muhimman wurare guda huɗu a cikin sansanin, ciki har da rumbunan adana jiragen yaƙi na zamani ƙirar F-35 da kuma tsakiyar cibiyar bayar da umarni da kulawa. Haka kuma rundunar ta bayar da gargaɗi mai tsanani, inda ta bayyana cewa a shirye take ta mai da martani mai tsananin gaske ga duk wani matakin soja da Amurka za ta sake ɗauka nan gaba. Sai dai ƙasar Jordan ta yi iƙirarin cewa rundunar sojojin Jordan ta sanar da cewa tsarin kariya daga hare-haren sama na ƙasar ya kakkaɓo tare da ruguza makamai masu linzami guda biyar da aka harbo daga Iran zuwa sansanin Al-Azraq. Jami'an tsaro sun bayyana cewa buraguzun makaman da aka kakkaɓo sun faɗo a cikin Jordan. Sai dai cikin ikon Allah ba su jikkata kowa ba kuma ba su haddasa wata barna ta ku zo mu gani ba. To amma sai dai masu sauraro, Jordan ba ita bace kadai ƙasar da ta tsinci kanta a cikin wannan dambarwa da ake yi a yau. Ƙasar Kuwait ma ta tsinci kanta a cikin waɗannan mummunan hare-haren daga Iran. Rundunar sojojin Kuwait ta bayyana cewa tsarin sararin samaniya ta ya dukufa wajen kakkaɓo makamai masu linzamin da ke isowa daga Iran, bayan da dakarun IRGC suka yi iƙirarin ƙaddamar da hare-haren jirage marasa matuƙa, wato drones, da kuma na makamai masu linzami a sansanonin sama na Ali Al-Salim, wanda ke zama wani muhimmin madogarar sojojin Amurka a ƙasar. A gefe guda kuma, dakarun juyin juya halin musulunci na Iran sun ɗauki alhakin ƙaddamar da hare-haren jirage marasa matuƙa kan babban ɗakin ba da umarni na runduna ta biyar ta sojojin Amurka, Fifth Fleet, wanda ke Bahrain. Rundunar ta yi kashedin cewa za a fuskanci martani mafi tsanani muddin aka ci gaba da kai hare-haren. Waɗannan farmaki su ne mafiya girma da Iran ta taɓa ƙaddamarwa a yankin tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a watan Afrilu. Gwamnatin Tehran ta jaddada cewa duk wani sabon matakin soja da Amurka za ta ɗauka, to fa zai fuskanci raddi mai tsanani da ratsa jiki. Sai dai amma duk da wannan ikirari na firgitarwa da Iran ke yi, wani jami'in Amurka ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ƙididdigar farko ta nuna cewa an kakkaɓo dukkan makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa wanda Iran ta kaddamar a yau kafin su isa wuraren da suka nufa. Jami'in, wanda ya buƙaci a sakaye sunansa, ya ce kawo yanzu babu rahoton jikkata wani jami'in Amurka ko lalacewar gine-ginen sansanoninsu. Wanda masu sauraro, wannan mummunar rikicin da ke faruwa a yau ya samo asali ne daga wani lamari mai cike da musayar zargi tsakanin ƙasashen guda biyu. A jiya Talata, wani jirgin Amurka mai sauka angulu na yaƙi samfurin Apache ya faɗo a cikin ruwan da ke kusa da gaɓar tekun Oman yayin da yake sintiri kusa da mashigin ruwan na Hormuz. Wanda wani jami'in Amurka ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa wani jirgi mara matuki na ƙunar bakin wake na ƙasar Iran ne ya kakkaɓo wannan jirgin. Haka ma rundunar sojojin Amurka ta bayyana cewa wani jirgi mara matuki na rundunar sojojin ƙasar ya gano tare da ceto ma'aikata guda biyu wanda cikin jirgin aka kakkaɓo Apache bayan da jirgin ya faɗo da misalin ƙarfe 3 na dare. Kamar yadda rundunar tsakiya ta Amurka, wato CENTCOM, ta bayyana, aikin ceton ya ɗauki kimanin sa'o'i 2 kuma an ceto matukan jirgin guda biyu cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma jikinsu ya yi ƙwari zuwa yanzu. Wanda daga baya shugaban Amurka Donald Trump ya fito fili ya bayyana cewa Iran ce ta kakkaɓo wannan jirgin, inda ya jaddada cewa dole ne Amurka ta mayar da martani mai zafi. Sai dai ƙasar Iran tuni ta yi watsi da wannan zargin na shugaban Donald Trump. Kafafen yada labaran gwamnatin Iran sun nakalto wata majiyar soja ta nuna cewa babu wani farmaki na sama da aka kai a mashigin ruwan Hormuz a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Majiyar ta musanta cewa Iran tana da wata alaƙa da faduwar wannan jirgi mai saukar angulu a kusa da mashigin ruwan na Hormuz. Wanda yanzu haka, masu sauraro, Iran tana ikirarin cewa ta fatsa tsakiyar dakarun Amurka da ke yankin a matsayin martanin kai tsaye ga hare-haren saman da Amurka ta kai bayan faɗuwar jirgin Apache, wanda wannan farmaki na nuna wani sabon babi na fito na fito tsakanin Tehran da kuma Washington. Ha kuma a cikin wata sanarwa, kamfanin dillancin labarai da ke da alaƙa da gwamnatin ƙasar, wato Tasnim, ya bayyana cewa dakarun ruwa na IRGC sun kaddamar da hare-haren ne kan sansanonin Amurka da misalin ƙarfe 2:30 na dare. Sannan rundunar ta IRGC ta yi kashedin cewa za ta yi kace-kace da duk wasu muradun Amurka muddin zaluncin Amurka ya ci gaba a Iran. Sannan suka kara da cewa gwamnatin Amurka mai son rura wutar rikici a yankin ta kai wasu munanan hare-hare a Jask da Kish a sanyin safiyar yau bisa hujjojin ƙarya, inda ta lalata hasumiyar sadarwa a Sir tare da ruguza tankunan ruwa guda biyu a birnin. A gefe guda kuma, yayin da ake tsaka da wannan harhan, ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Bahrain ta fitar da sanarwar gaggawa, inda ta buƙaci mazauna yankin da su hanzarta zuwa wurare masu tsaro yayin da sautin gargaɗi ya fara tashi a sanyin safiyar yau Laraba. An kunna ƙararrawar gaggawa. Muna kira ga dukkan mazauna 'yan ƙasa da mazauna yankin da su kwantar da hankalinsu su garzaya zuwa wurare mafi kusa da tsaro, a cewar wani sako da ma'aikatar ta wallafa a shafinta na dandalin X. Wanda masu sauraro, abin da ya sa wannan hari ya kasance mai matuƙar firgitarwa shine irin wurin da aka zaba aka kaddamar da wannan harin a ƙasar Bahrain. Runduna ta biyar ta Amurka ba wai wani gama garin sansanin soja ba ne, shine asalin ƙashin bayan ikon sojojin ruwan Amurka a yankin tekun Fasha, wato Gulf. Wannan runduna da ke Bahrain ita ce ke kula da ayyuka a wasu muhimman hanyoyin ruwa na duniya, ciki har da tekun Fasha, Persian Gulf, tekun Oman, tekun Larabawa, Bahar Maliya, Red Sea, da kuma mashigin ruwan Hormuz a yanzu. Sannan ita ce garkuwar farko ta ayyukan sojojin Amurka da hanyoyin jiragen ruwa na ƙasa da ƙasa da ke jigilar kaso mai tsoka na makamashin duniya. A yanzu haka, kamar yadda Iran ta bayyana, wannan babban alama ta ikon Amurka ta shiga cikin idon dakarun Iran. Wanda hakan ya zama, masu sauraro, duk wani hari na gaske ko barazana da za a kai irin wannan babban wuri mai matuƙar muhimmanci, to tabbas zai zama yana da tasirin gaske ga tsarin yaƙi. A kwanan nan ma Iran ta harba rukunin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan ƙasar Bahrain, wanda ɗaya ce daga cikin manyan aminan Amurka, bayan da sojojin Amurka suka kai farmaki kan wuraren binciken rada na gaɓar tekun Iran. A ɓangare guda kuma, ministan harkokin wajen Iran, wato Abbas Araghchi, ya wallafa wani zazzafin sako a dandalin X wanda ya bayyana cewa Iran ba za ta taɓa barin abin da ya kira zaluncin Amurka ya tafi a banza ba. Araghchi ya lashe takobin ɗaukar fansa, sannan ya aika da wani sako mai zafin gaske, inda ya bayyana cewa duk da kashin da ta sha a fagen fama, Amurka ta zaɓi gwada juriya da namijin ƙoƙarinmu. Amma su sani sojojinmu ba su taɓa bari wani farmaki ya tafi a banza ba, face sai ya zo da mummunan martani. Ku fice kawai daga yankinmu idan kuna son zaman lafiya. A tarihin tekun Fasha babu sani babu sabo game da makoma mai ban takaici ta makiya da kuma bakin da suka shigo mana ba tare da izini ba. Wanda waɗannan kalamai suka girgiza faɗin yankin baki ɗaya. Wannan cin alwashin ramuwar gayya da Iran ke yi yana sanya rikicin ƙara tafasa a lokacin da ya fi kowanne hatsari. A ɓangare guda kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya shaida wa kafar ABC News cewa martani ya riga ya kankama a ƙasar Iran, inda ya bayyana cewa sun kakaɓo mana jirgi mai saukar angulu, kuma muna nan muna mayar da martani a halin yanzu da nake muku magana. Na yi amannar cewa ya kamata martanin ya kasance mai ƙarfi sosai, kuma abin da muka kenan. Wanda wannan jawabi ke nuna mana yadda kalaman barazana ke ƙara ruruwa daidai da yadda abubuwan ke faruwa a fagen fama. Rundunar sojojin Amurka ta tsakiya, wato CENTCOM, ta tabbatar cewa an fara kai hare-hare ne da misalin ƙarfe 5 na yamma agogon gabashin Amurka, wato Eastern Time, inda ta bayyana aikin a matsayin martanin da ya dace da abin da ta kira farmakin wuce gona da iri na Iran. Jami'an sun jaddada cewa sun tsara matakin ne cikin lissafi da daidaito domin daidaita al'amura, duk da cewa zuwa yanzu babu cikakkun bayanai game da wuraren da aka auna ko kuma adadin asarar da aka tafka. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.